Je shi ciki ka tsaya. Ya za a shiga? Ya za mu yi?
Mufti Dr. Ahmad Abubakar Gumi ne ya zo zai gan ku, ya gaishe ku, kuma ya ɗan
Ya masu jiki?
Allah shi kara lafiya. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai shigo, yana ganin su nurses ɗin.
Eh?
Assalamu alaikum.
Na gaya musu.
Ok, Dr. Ahmad Gumi ya zo ya ziyarce ku, ya ga halin da kuke ciki kuma ya muku addu'a.
Bari mu. Kana bin bari mu.
Ya jikin nashi? An samu jini ma?
Yes, we received 220.
Anemic or what?
Yes.
From malaria?
2 days ago, yes.
Ba ku da gidan sauro ne a can? Ko typhoid?
No.
Ba. Amma da sauƙi yanzu.
Yes.
To Allah ya ba shi lafiya.
Bari mu ciki. Bari mu ciki.
Ibrahim. Ibrahim. Wannan ma kuma maya ta can.
Ta can ƙarshe.
An jini ma?
Ina nurse ne? Ina nurse? Nurse, shigo nan gurin.
Okay. Said transfusion too.
Yes, but they are
For gastroenteritis?
No, it's anemia.
Why are they all anemic? It's nutritional anemia.
Ina zuwa.
Akwai gadon hankali ya kamata kana samu.
But most of them, I don't think they use
Unguwanni sun ana ta raba mosquito net kyauta.
Akwai Akwai wani irin abinci kike ba shi?
Gaba.
A kawai bai fara ma ci abinci ba? Okay. Bai fara ci shekara watan shi nawa yanzu?
Shekara 1.
Shekara 1 bai fara ci abinci ba?
Baya son ci.
A shi yasa dole. Ai dole ba zai ci shi ba. Wani lokaci fa sai mu yaro dore fa.
Da shi
Wacce tana kusa da malam.
Ba yanda zan yi.
This is another case of me ne yake damunta?
Gudawa ne.
Gudawa da zawo.
Ba ma zawo sosai ba, irin dai kamar atini haka na.
A'a, yarinya kake, me sunanki?
Jeda na Khadija.
Na Khadija.
Jeda to. Ya ma yi sauƙi fa, kuma ji ikon Allah ji da dirba an sha ruwa sai ya dace.
Ba amai.
Shi ba ta yi. Amma kuma ba ta ma cin abinci tun da ta fara. Da zarar ta sha ruwa sai
To gashi nan ya bari ba ta da
A karɓi to Nana. Kina gode. Allah ya saka da alkhairi.
Sannan ku dai. Yawwa.
So this one too is a case of anemia.
Anemia.
In a non-sickle cell disease patient.
It's a non-sickle cell. Okay, with anemia.
So he has received one unit.
Okay, one unit of blood.
Yes, 2 days ago.
How often? So nawa ake samun jini? Ko ne tun yaushe aka samu na ƙarshe jini da? A'a, da.
Kamin wannan.
Ana sa mai akai akai, wani lokacin wata 3 ne ma.
Cikin wata 3 sai an sa mai.
Biyu haka, eh.
Yanzu shekaran shi nawa? Shi kaɗai ne mai sickle cell ɗin? Cikin yaran ki nawa? Amma shi kaɗai ne mai shi. Okay. There's akwai wani, there's a drug there, Immunozin. Yana reducing crisis. I don't know, ko sun san shi. Doctors sun san shi.
I don't think they prescribed it.
Actually.
I am actually new. This is my 1 month here, so I don't know if they use it in this facility.
There's a drug, Immunozin.
Very good for sicklers. It reduces the rate of crisis, and when they come, they don't last. Eh? To gashi nan, Allah ya taimaka. Allah ya ba shi lafiya.
Je ciki, Ibrahim.
Oh, wannan me yake damun shi? Eh?
Diarrhea disease.
Zawo da amai, tun yaushe fara zawo?
But they were admitted yesterday during the night shift. So he has received his drugs. They have the available drugs.
Watan shi nawa ne wannan? Ya kai shekara? Shekara 1? Yana tafiya? Eh? Zai tafiya? Cikin shi haka yake damun kumburi?
After the transfusion, she noticed the distension.
Look at this is liver, hepatomegaly. Kun gane wannan? There's hepatomegaly. What will be the cause of it? It will be chronic malaria. They did the blood test.
No, it's not
It's not, but then it's
An ba su takardar test.
Za su ƙara mai jini shi ma? Who doctors, yeah, transfusion doctor or what? Why? Na doctor ɗin ne.
We have only doctor on call.
Only one doctor.
Weekend, na ce weekend doctor on call ne.
Oh, only one. Duk hospital ɗin nan? Ah, na ɗauka ai pediatrics suna da nasu.
Ne suna da akwai consultant.
It's supposed to be like
Oh, a consultant. It's a consultant pediatrician.
Okay, since there's no space.
Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
So this patient too is a case of anemia and malaria.
Anemia, malaria. I see sickler too. Wannan me yake damun shi? Wannan da suka To, nawa nawa kuke kashi asibiti?
Wannan dai an sa mai jini na biyu kenan.
A wannan zuwan dai?
A na ɗaya ne.
Ko an taɓa mishi? Shekarar shi nawa?
5.
Shekarar shi 5? Kuna ba shi folic acid? Ba gaya maka ba?
Maganin da aka yi sallama aka rubuta.
Folic acid. Folic acid wani ja ɗan fari, yellow.
Sai dai an yi sallama sun an gaya miki.
Ana sha ne kullum, kullum, kullum. Yaran naku nawa suke da wannan ciwon? Su biyu ne, duk suna da shi? Yanka biyu ne duka?
Biyar ne.
Biyar? Shekaran shi nawa wannan? Shekaran shi 5? Wannan shekaran shi 5? Me sunanka? Aminu. Gaskiya akwai matsalar rashin. Kuna ba shi abinci mai kyau? Irin su wake, su
Ai mic ɗin na gidan malam. Wurin sauri wallahi na bashi bayan ba. Sama sama ne.
Allah ya aiki kowa. Ga wannan taimako. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Amma akwai magani da ake bayarwa. Akwai wani asibiti da ake kai sikila, Hajiya Badiya. Ka san wurin?
Ina Salisu Murke?
You know the one Hajiya Badiya?
Ina?
Sickle cell health clinic.
I don't know the case, but I've heard of
What I think I will send somebody with the, if
Okay, sir.
Yeah, they give them regular.
Wannan is a translation of
Ya aka yi? Eh?
Wannan ya added one.
Okay, one envelope.
Sai na ka shigo.
Tare muka shigo ai.
Kai.
Allah ba su lafiya. Na za mu?
A ku ne za ku. Ku za ku. Nan mutum biyu kawai za su shiga.
Mu muna waje ne.
Mutum biyu kawai za su shiga.
Assalamu alaikum. Sannunku.
Sannu madam. Gashi nan zuwa. Ibrahim. Ibrahim Isa.
Hello, how are you? Sister on duty.
Just take them through.
Okay, how are you?
Fine, thank you. Welcome.
Thank you. These are premature or what?
Good morning.
Good morning. These are premature or what?
No, young infants.
Normal delivery. Eh?
Young infants.
Neonates.
Yes.
Okay. Sannun ku dai.
Dr. Gumi kenan.
Dr. Ahmad Abubakar Gumi.
Ya zo ya ziyarce ku ya ga halin da ake ciki. Dama ya saba yin haka.
Yan biyu ne aka samu?
A kowanne daban-daban suke.
Oh, kowane da nasa?
Eh.
To, sannun ku dai. To, ga shi dai taimako. Me ne same ta wannan?
Shakuwa take yi.
Ko an sa mata abun nan ne?
Eh ba?
Shakuwa take yi? An sa abun nan tun da aka haife ta?
A'a, yanzu
Yanzu ta fara yau da ba
Oh, a'a, me ke damun ta aka kawo ta?
Shawara.
Shawara.
Oh, ta zo da shawara da haifuwanta ba? A zai bari wannan fa.
Eh, yanzu ma sun samu sauƙi.
Eh, zai bari. Su ma duk shawara ne?
Eh, duka.
An ɗibi jinin an gwada?
Eh.
Kuma don't you do this ultra light treatment for neonatal jaundice?
We do it if the result is on the high side.
Oh, it's not on the high side. So it's natural.
No, it's not. And it's reducing because baby is sucking very well.
Oh, okay.
Yes.
Allah ya ba da lafiya.
Okay, sister. She said you take care. I think the other ones, you have nurses there.
Mata ne duka? Allah raya.
Okay.
Malam kawai ya isa. Ya isa haka. Ya isa haka. Ya isa haka. Ya isa haka. Ya isa haka.
Okay. Lala, ya mu kuma
Me yake damun wannan?
This side is actually for measles. The side was we did isolate them here since we don't have an isolator.
Okay, she has a chest.
Yes. And then she equally
How long ne, kwana nawa take wannan ciwon?
Sun kafin azumi.
But on
Ta yi tari da yawa sosai. Da kuraje, amma ta fara warkewa tunda ta fara ci abinci.
She's a known,
To Allah ya bata lafiya. Gashi gashi ta ba komai. Allah ya bata lafiya. Wannan fa?
It's the same measles.
Oh, measles shi ta ma? Oh, amma ita ba tari. Tana tari? To, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Shi ma wannan measles ɗin ne? Shi ma baƙon dauro ne?
Yes.
A'a. Har yanzu ana ba ku yi musu allura ba ne da aka haife su? Allurar rigakafi? An yi musu? Ke ba ke ba?
I did the
Or even the potency of the vaccination.
But most of them don't want.
Ah, even if the wancan baki ba ke? Kun yi allurar rigakafi kuma ya sake samun ta ko? Kasan cold chain have to be maintained. Yadda ake ɗauke wuta.
The same
No, the same case. To gashi nan. Allah ya ba shi lafiya. To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Sister, no, You can be at the forefront.
Shi ma wannan baƙon dauro ne?
Gasa kaɗan.
Oh, sickle cell ne?
Yes, this one there was no patient here, and that place was closed, so we brought
Oh, okay. Yana crisis ne? What type of crisis ne? One pain crisis ko abdominal crisis?
BOC gaba ɗaya.
Eh?
Vaso-occlusive, so general.
Ciwo ina ke kukan ciwo?
He was also
Amma yana ciwon ƙashi da sauransu?
Ciwon kai, ciki.
Oh, okay, abdominal crisis. To Allah ya ba shi lafiya. Yanzu bacci yake ko? Sannu sannu. Alhamdulillah.
Allah ya ba da lafiya.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Are we live on Facebook?
Yes.
Now?
Eh.
We are live on Facebook.
Yeah.
Shiga zan gani?
Za ka gani. Ka ta yi.
To ai na wai
Ai ta ɗauke ne ba caji, kai da naka sai in ma magana. Barka da aiki.
Anya ba yangar a wannan yanayin.
Abu Malik. A ba ta ɗauka ai. Ni ne. Na'am.
Nan nan, a nan nan. A ta shiga.
Ya faro daga can sai mu taho Allah.
Assalamu alaikum. Na masu jiki.
Ta samu sauƙi.
A yanayi.
Wannan konewa ta yi? Ciwo ne ta haka. Allah ya baka lafiya. Allah ya taimaka. Allah ya baka lafiya.
A kare mana wallahi.
Yaya wannan? Ya jikin naka? Akwai sauƙi ko? To Allah ya baka lafiya. Kafara insha Allah.
Ka kare wa mutane wallahi. Ku ba za su iya matsawa ba.
To ga zo ki taba mishi. Allah ya baka lafiya.
Fara insha Allah. Wannan gobara ce a gida?
Eh.
Gobara a gida?
Eh.
Gas. Gas. Na cooking gas.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye. Zai kamar amma aiki ne? To sannu da jiki, sannu da jiki. Ka fara insha Allah.
Kai wannan. Wai yake shiga gaban malam maki a kan mana.
Sannu da sannu, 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 barka da. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Shi ma gas ne kawai. Ta kawo matsala gida.
Inna lillahi.
Oh, kana electrician ne kai? Oh, kana kafinta, sai wutan waya ta yi spark kuma ya kama wuta wurin. Allah ya kiyaye.
Ka kulle.
Assalamu alaikum. Barkan ku dai. Ya jikin naka wa? Da sauƙi ko? To Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Ya ci wannan aya. Alhamdulillah. To baba, ya jikin naka? Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Sannu dai. Sannu sannu. Sannu.
Je ka kawai ce sai.
Oh, kai ne wanda aka yi wa na wurin tsari ko? Ko wurin Ibrahim? Ibrahim in electrician. Oh, kai ne? Oh, sun yi aikin? To, ba komai, ba komai. Alhamdulillah. Allah ya gafarta mishi shi ma. Alhamdulillah, to ba komai. Insha Allah. Alhamdulillah.
Yana
Na yan wannan shi.
Ya rage.
Sannu sannu. Ya jikin naka? Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya. Sannu sannu. Alhamdulillah. Wannan fa?
Baban, na ce ka yi haƙuri ka tashi.
Mutum biyu za su shiga dan kawai malam. Wani Malam. Ibrahim.
Assalamu alaikum. Ya mai jiki?
Gyara dan gyara.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu sannu.
Staff ɗinmu ne, doctor.
Oh, staff ɗinku ne?
Sun tashi aiki ne suka yi accident ne, sun tashi aiki ne suka yi accident a hanyar su na koma gida.
Kai.
So ɗaya daga cikin su ma ta rasa kanta.
Allah ya ba da lafiya. Ga wannan ɗanta ne. Allah ba ku lafiya. Allah ba ku lafiya.
Allah ya sauke. Allah ƙara lafiya.
Ɗayan ta rasa ɗanta.
Ai ina ta yi maku hannu a wurin gidan gwamna, ba ku ji ba, kai da malam wannan. Ayya. Ayya, eh. Muna ta maku hannu ba ku gan mu ba kuma.
Da ka kira waya. Yes, gaskiya. Haka ne. Gaskiya haka.
Gasa da malam mana. Ai muna so mu mutu. Na so mu mutu. Ai ina waya da Abdullahi. Tun safe muna ta waya.
Mata ne sun haihu ne. Galla, a ba da haɗin kai. A ba da haɗin kai, mata ne da suka haihu kawai. Ɗakin mata ne.
Wajen mata ne, mutum biyar kawai ya isa. Eh, yawa.
Dan tsaya, bar su fita.
Ba ɗaukan hoto. Ba ɗaukan hoto. Ba ɗauka. This is antenatal. Antenatal ne, ba ɗaukan hoto. Ba ɗaukan hoto. Na malam, na malam, zo mai gida.
To gashi nan, ga taimako.
Gashi ana wuta.
Dole kai ka tafi ka dinga zooming ne kuma.
Sannan ku. Allah shi raya.
Ka gane kenan. Dole sai ka mai.
Allah shi raya.
Sannu ku sannu. Allah ya ba da lafiya. Sannun ku. To alhamdulillah. Allah ya sa albarka. Na wannan.
Ga su nan.
Oh, gobe ne ke ce? To Allah ya ba da lafiya. Allah ya raya. Allah ya raya. Haka namiji ne ko mace? Jafar kenan ko? Allah ya raya mana shi. Allah ya kare shi. Alhamdulillah. Ita ma aiki aka yi?
Sai ta haihu ne ba yaro.
Oh, yaron bai zo ba. Ba komai, Allah zai kawo ne.
Shida kenan wallahi.
To haka take in an zo haihuwa ba sai amma wannan ba aiki aka yi ba? Oh, haihuwa aka yi?
Haihuwa ne.
To nan gaba sai an zo daidai kusa ba sai a ciro ba?
Bai kaiwa watanni.
Haka aka ce ba? Bai kaiwa watanni nawa?
Watannin shi sai ya fita.
Ya fi nawa?
Bai kaiwa watannin haihuwa ne sai ya fita.
Oh, ba komai.
Sister, how many months? Ai duk sun
Allah ya baki insha Allah. Kake yanke.
Ni kiran gama shi bayani ba.
Wata rana Allah zai bayar.
Okay, she don okay.
Allah ya ba da lafiya.
Yan biyu ne?
Okay. Wannan twins. Eh, wannan na twins.
Namiji ne ko mace? Oh, ‘yan biyu ne?
Ga su nan. Ga ɗaya a cikin nan.
Oh, to gashi nan. To gashi nan.
Allah raya.
Allah ya sa albarka. Allah ya kiyaye. To, sannu sannu. Ya jikin naki? Ya jikin naki? Mace ce wannan? Ba namiji ne? Yau, masha Allah. Allah ya sa albarka. Allah ya raya. To, sannu ku ne. To.
Ana ta neman gwadabe biyo nan. Ana ta neman gwadabe kana tafiya ko?
Ya za mu shiga?
To kuma je mana, na ga wani tafiyar da kake ji wannan da.
Waye?
Bari ya yi kuɗi fa wannan gayan fa. Allah ya san ba mutum 10.
Chemical ne sosai. Chemical. Wala rashin mic ɗin nan ba? Ai, oga. Ya ake ciki?
Kana ta yi ko? Ko ciki?
In yi haka zai fito ne sai ya shiga nan.
Yawwa, ce ka gano karatun
Na kano.
Su ba za su mu zauna lafiya ba.
Ok, ne haka.
Muna ƙasa nan Mel Medical.
Ya jikin naka? Ka ba da dama, ka ba da ba komai insha Allah. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Hawan jini ne, yawancin su masu hawan jini ne.
Kare mu ake abun yi yawa.
Wanke koda ne ake kidney failure.
Dialysis ake.
Ok, nawa ake dialysis na nan?
To ana yin a subsidized rate ne a kan amma na san bai kai saboda ko sun kawo patient ɗin su ma saboda ya fi sauƙi. Duk yawancin asibitoci nan NNPC ma duk suna kawo.
Ga doctor ya zo. Doctor.
Dr. Thomas.
Oh, doctor, welcome. Thank you.
Of course, I know him.
Good morning, sir.
So these patients that cannot afford dialysis.
Yes, sir.
You have a social welfare?
No,
We don't. We don't have a social welfare.
So how do they do?
Maybe through the admin.
Za a taimaka mashi.
Through the admin.
Shekarun shi nawa? 30? What is the cause of his kidney failure?
Well, I may have to look at his folder because I'm actually in the O&D department. But during a call like this on weekends, you see I will cover every whole hospital. So please, where is the nurse on duty?
She's here.
Yeah. Please bring me the folder.
Gashi nan.
Okay, we hold on.
Zo nan.
Dialysis, they have a focus.
Yes.
How much of the kidney
Duk wani da ku bata nan ana
is he waiting for transplant or what is he doing?
See the documentation.
No, ne.
He's not even getting his medications.
Not getting.
Because here you can see that the doctor documented drugs are not available.
Yana can gurin su.
Yana ɗakin dialysis ko? Okay. So where the consultant, you have a consultant nephrologist that visits. He is the one in charge of the dialysis session. So probably his own documentation will be.
Said he had three times.
Yes.
Yanzu an mishi gobe ne za a yi na
Da aka mai uku ya rage kumburi?
Yana rage, ya fi da haka, ƙasan shi nan ma ya yi Ya sauka a
It's hypertension.
Amma yanzu ɗanki ne?
yanzu amma
Eh? Yaran naki nawa?
‘Ya'yana
Ok, amma shi ne kama wannan ciwo.
I think it's from here. He has hypertension.
Hypertensive.
Hypertensive kidney injury. Yes, nephropathy.
So how, but they don't know how much of the kidney is destroyed.
Usually from the EUCR, I think with the level of derangement of the EUCR, I think that's what suggested the dialysis. You know, the bigger folder is at the dialysis unit, so most of the documentation by the consultant is on that folder, yes. So we may not be able to assess the the EUCR here.
damage,
This one is blood grouping and cross-matching. This is a urinalysis, proteinuria.
The urea is 28.7, creatinine 581.
Oh, 28.
As against 7.5 upper limit. Yes.
Compromise.
The creatinine too.
Clearance.
581. It's really deranged, yes.
Why I'm asking this is because
30,000 ne per session.
30,000 per session. Problem in ka gani ko kai 30,000, if you are not helping
For how long? Because transplant.
because ina da you miss more than this. Amma dai wannan sai da fara neman taimako yanzu. Ina ban san,
Dialysis.
I don't know.
Ya don ai su
Otherwise they will be spending money. Yes. Ba ku da wani ɗan uwa?
Except what happens?
Ba wani ɗan uwa babba mai arziki?
What happens?
Ina mahaifinki? Kai ne aka baki da shi? 'Ya'yanki nawa duka takwas? Duk suna da su.
So I have a suggestion. What happens is we need to establish whether it is an acute or a chronic renal disease. If it is acute, with continuous dialysis, the kidney will pick up and he will be fine.
If it's
But if it's chronic, he may have to end up having a transplant.
Kwana nawa ne duka wannan ciwon ya faru?
Ta gun mashin
Wata 8 kawai? Kafin haka bai da wannan ciwon.
Mun dai they are not occupied gaskiya.
Mostly chronic. Mostly chronic if it's more than 6 months.
Kuma a hankali ya fara. What are the prognosis
Well, for
for kidney failure in Nigeria?
prognosis is not too good, especially because even if we successfully have a transplant,
Hai. Ba su lafiya.
A'a, sukan kawo for dialysis ne, aka gama sai su mayar.
considering that transplant is not so easy, even the drugs
Ko za ku ɗan buɗe kaɗan.
Wannan akwai wani Dangote Foundation, why don't they talk to them?
Continue.
Ya kamata mu san muna da connection.
Now?
Ko?
Dangote Foundation.
Dangote Foundation.
Mm.
Eh.
Amma a Kano suke ai.
Eh?
A Kano suke ai.
A Kano ne?
Ban ji ba?
Na'am?
Na ce a Kano suke ai.
Ko ma ina suke? Ba na da waya da su ba?
Eh, eh, ai muna da contact.
Ok, ayi contact da su Allah.
Mun ɗauki file, mun ɗauki hoton file.
Da sunan shi da number ta.
Eh, mun ɗauki.
Da number ta.
Ina number ta?
Kina number waya?
Ina da number waya.
Bari mu shiga ciki. A jiki.
Wannan fa.
Sannu.
Haɗari na kai ko me?
A'a. Sorry, excuse me. See, can I, hello sister, please, can I get the folder?
Wani ciwo ne kake yi ka ina?
Ciwon
Typhoid ne da malaria ta so mai.
Oh, wannan herpes.
To bayan ya yi zazzaɓi mai ƙarfi har ma sai da ya yi kusan sai da ya samu wajen awa nawa ma bai san waye a kan shi kamun wannan kuɗaɗe.
Oh, Ga shi wannan.
To Allah shi biya.
Allah ba da
Allah shi biya.
Me yake damun shi?
Typhoid da malaria.
Typhoid da malaria ko? Oh, masha Allah. To Allah ya ba da lafiya. To wannan fa. Kafa ne ta kumbura?
Da jikin ne.
Tsaya da kana.
Allah ya baka lafiya. Allah ya ba lafiya. Sannun ku dai.
You should pick the folders, all the folders of the patients, in case there's anyone we need to discuss. Is that okay, sister?
Please come quickly. Where is the folder for this bed?
Hanta da koda yana tari?
Alhaji Ali.
Assalamu alaikum. To, barkan ku dai. Ya jikin nashi? Sannu sannu.
Sannu baba.
Ya jikin naku? Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya.
Assalamu alaikum.
Allah ba da lafiya.
Amin. Allah ya sa lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Ya haƙuri da
Kai a shiga wajen matan.
Oxygen ya samu.
Allahu akbar.
Inna lillahi.
Saka fara.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Subhanallah.
Sister.
Take cover. Hai. Kai da ka samu ka gode ma Allah. Ba su lafiya. Hai. Subhanallah. Allah mun gode ma Allah. Ba su lafiya. Hai.
Mutum biyar kawai, mutum biyar.
Ba ciyaman takwas.
This bunker is over. I know it's a big word. What I mean, sauran su jira zan yi an fito ta ƙofar ne. Nan ne.
X. Yana zuwa.
Bari za mu gaya mai ku gaisa.
Za su gaisa.
Assalamu alaikum. Sun kai 10 ko? Takwas?
Abokina nan, wannan. Yawwa.
Nan is empty.
Okay.
This is the patient.
Okay.
This is empty. This is the patient.
Ɗaya empty, ɗaya ga patient ne. Ɗan juyo, ɗan juyo. Kai da ka san yadda abin yake. Sai ina. Nan ko?
Ke kaɗai ce? Ke kaɗai ce? Okay. Ya canja mata
Ah.
In muka je kuma sake dawowa nan, please, za mu fita ta nan ne.
Waɗannan
Ina nufin ga wayannan guda uku sai mu An ba nan, sai a ba nan, sai mu
Ok, waɗannan fa. Ok. Left and right. Ga wannan, ga wannan, eh. A'a.
Eh, ga patient ne wannan.
Za a bayar.
Ga patient nan. Daga surgical sai nan.
Ok. Ina? Ok, to.
I know. Day before yesterday.
She was referred from Rigasa with the suspicion of symptomatic uterine fibroid. By the time we went to, our surgery is on Wednesday, so we had to go in because of how sick she is. So by the time we went, she's very young, 19. We got very worried when she should be having symptomatic fibroid at that age. So by the time we went in, apparently the uterus is normal. The uterus is very normal, the tubes are normal, but there is a very huge mass up behind the uterus, covered by the peritoneum. So I am suspecting she has a renal tumor. So there was really nothing we could do. It was not mobile, so we couldn't touch it. We had to just close her back and send her back to her. We're waiting and hoping that by tomorrow, I've suggested an abdominal CT for them to do a ear test. So that is going to help us pin a diagnosis, and she may have to be referred. Because the suspicion is strong.
There's no way you can take a biopsy there.
I couldn't have.
The mass, you don't know, it can bleed.
The general surgeon, yes, It could bleed if it's malignant, and the general surgical team was not on ground. Since she presented as O&G, we took it as an O&G case. So we had to just close. We want to do a abdominal CT to be able to establish if it's of renal origin.
But Here in this kind of unconfirmed cases, why don't we have a complete team? And even possibly a pathologist to be
We don't have here.
pathologist
So even when we harvest biopsy samples, we have to send to either 44 or Barau Dikko. And with the way she came, she came as an O&G referral. In fact, when I palpated, you could feel a mass, so we were all thinking it was from the uterus. But I think they have some financial constraints too, so if there's anything that can be done to help facilitate their care. Sister, please bring me the folder of the patient.
Moriki. Moriki.
Moriki.
Ya fita.
Ke mutanen ina ne? Daga Rigasa kuke? Amma daga ina kuke? Eh? A'a, ai mutane Kowa ya zo.
Wani gari?
Asalinku.
Daga Jos? Jos a ina?
Let me
Eh? Da ina? Cikin garin Jos? Eh, domin yana tambaya ne don mu san in akwai wani a Jos.
Amina Idris.
Akwai wani a Jos wanda kuka sani mai hali? Duk nan kuke haife su? Mijinki nan yake? Yana nan?
64, right?
Yes.
Telephone number.
Abdominal tumor kawai.
Lamban baban ta ko
Ina ke wanda za a samu ko naki ko baban?
Baban ya fi.
30 91 38 38.
Ke ya abun ya fara zuwa miki hankali hankali ko? Ya haɗu da jini na al'ada? Jinin ki komai normal. A hankali yake girma. To me ne ya matsa miki har kika zo asibiti? Ya hana kafa.
Sai kuma ba na iya fitsari da komai.
Amma rashin fitsarin a wannan satin ne.
Da baki san wani abu yana girma a cikin ki ba.
Sai dai ciwon kafa.
Kin yi secondary ne? Kina class nawa ne? Form nawa? Ta rame kuma ko? Da ta fi haka?
Amma lokacin da suka gane waye ma lokacin ciwon yana
It's impinging on the sacral plexus. That's why it becomes
Sannan ku. Akwai wannan da kan taimaka wannan.
An bata. Ok, ta je bayi wai.
Wannan ta je bayi ne, an kai ta bayi.
Sai wannan su kawai suka rage, sai wannan uku.
Su uku ko?
Wannan ta je bayi. Sai wannan. Eh, ta je bayi.
Ga na wannan nan.
Ga ta nan, ga ta nan.
Yeah, in fact, they passed the catheter, but it was not draining. So I did a suprapubic tap, I saw urine. But the unfortunate thing, she's not making enough. So it's possible, I'm suspecting maybe a possible kidney that stayed in the pelvis and
And it could just be hydronephrosis.
Just maybe.
Did you try to see the consistency of the It's hard.
It is actually hard. Really hard. Hard, immobile.
Ni ma haka gaskiya kamata ko ka je ka nemi nan ka bari.
Ya kika tsaya a nan? Ki dawo nan ba.
Eh? Ana wanke mata.
Kina can amma ko?
Suna mata dressing ne.
Kaka ɗauka sai an rufe jikinta.
Five, six, seven. No, ba patient ba.
Mu je yana waje. To ai shine fita zan yi.
A gashi na shigowa nan da shi. Wani da nan zai dawo.
Magana suke wani. A gani?
The only problem we have is that we are short staffed.
So what I'm saying is the hospital is going to be general.
Yes.
How much now are you giving percentage? 30, 40, 50, 60?
That's why maybe I'm trying to be a bit honestly, Yusuf Dantsoho is delivering at its best compared to other general hospitals.
It's complete capacity utilization.
Yes, complete capacity utilization. The only problem we have is that we are short-staffed. And the short staffing is not something that is peculiar to Dantsoho alone.
It's everywhere.
It's everywhere. There's a lot of brain drain.
But instrument and equipment.
Well, the more we get, the more we'll be grateful. We can never get enough. We can never get enough. You know, it's a referral center. I'm happy maybe we saw the SCBU, the new UNICEF built SCBU. That has improved our delivery, service delivery. This is a referral center because of the cost. It's very cheap and affordable. Gwamna One is referring here, Power is referring here, Rigasa is referring here. People who cannot afford Barau Dikko are coming here. So the patient load is so high, actually, you know, and with that SCBU, we are not worried with preterm deliveries, you know. So I think, honestly, we are doing very well.
A ga gurin nan malam.
A ga guda ɗaya ne a nan wancan. Mai hannun can.
A sauka da hannunki, sauka. Me ne? Diabetes ne? Ciwon sukari? Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Ya jikin naku?
Nan, nan.
A wani zagayawa zai iya fita.
Wannan ita fa.
Oh, ke ce? Ba lafiya ne? Allah ba ta lafiya. Allah ba ta lafiya. Wannan yaron ne ba su lafiya? Me yake damunta? Oh, perforation. A ina kuke zaune ne? Ba ruwan famfo a wurin ku ko? Sai rijiya. Rijiyar nan ku lura fa akwai wani abu a ciki. A rinka saka magani alum. Baban tana nan? Amma in ya zo a ce daga rijiyar nan a kula.
Yanzu da ne ake sa alum a rijiya, amma yanzu.
Ba magana alum ba ne.
Ok.
Wannan fa.
Allah sarki.
Ga wannan. Allah ya baki lafiya.
Ƙara mata ɗaya, abokin babanta ne Ibrahim.
Oh, to, to, sannun ku. To.
Ke yarinya kice? Ita ma wannan ƙanwata ce.
Abu Malik.
Kai, sannu, sannu. Ita me yake damunta? An yi operation ne? Ita ma na appendix ne?
Gashi, gashi. Allah ba su lafiya.
Nan ma sai kun takaita fa. Sai kun takaita.
Akwai kaya hannun ka mutum ne. Eh? Ya masu jikin?
Daga can ya faro sai ya taho haka.
To wai moriki can ciki za mu je, daga ciki za a fara. Ya jiki? Allah ba ku lafiya. Ba ku lafiya. Mala ya zo duba su. Dr. Ahmad Gumi.
Ya jikin naki?
Wace jinya?
Kai, kan wayo kenan.
Ta ma tashi ai. Ta tashi.
A can wai sun je hoto.
Okay.
Ba da ba.
Sun je hoto.
Ok, to gashi ku aje.
Ba na wannan.
Wannan.
Wannan, wancan sai ku aje mota.
Sannu mama.
Hankali.
Mu mun biya. Eh?
Ai wanda ta rusu an rufe littafin.
A an kulle, eh. Tun aka bayar kuma ai.
Sai ka karo guda.
Kaga shi kenan kuma. A to kuɗin mai ina. Wadda ta rasa an kulle littafin ta, Allah gafarta mata.
Nan ƙaramin ɗaki ne. Ɗan ƙaramin ɗaki ne.
Ba mutane ba yi da girma nan.
Allah ba su lafiya. Ya mai jiki?
Gurin waye? To bari na koma mu. Zan kira ki. Gida.
Yarinyar ne ba lafiya? Me yake damunta? Hannu ne? To sannu sannu. Sannunka, ya jikin naka? Amma filan ya mishi haka ko da kyau?
Ba da moto aka ce ba.
Kasa yawa haka. Me yake damun
Abubuwa ne, tari ne, su abin ne da yawa.
Moriki.
Ciwon ciki, an ce koda ne.
Moriki.
An yanzu kuma an ba mu test na TB. Za a mai test ɗin TB, za a mai su.
Ya daɗe yana ciwon nan?
Eh, tun kafin azumi gaskiya muka fara kwanciya asibiti.
Kafin azumi?
Eh, kafin azumi.
Kuma ciwon dai?
Eh, ciwon ne.
Me suke cewa likitoci?
Sai sun ce ya taɓa koda, ya taɓa daga baya kuma tari ya shigo kamar mura.
Pulmonary TB. Yana tari?
Eh, yana tari. Jiya tarin ne ma ya kawo mu dare, yana amai. Yana in yayi aman kuma Bai yi azumi ko ɗaya ba.
Bai ma yi azumi ba kenan.
Bai samu yin azumi.
To Allah ya ba ta sa'a.
Ya Allah.
How do you diagnose TB here?
We have a GeneXpert. We do a chest X-ray. Beyond the X-ray, we have a GeneXpert lab.
And you mix every patient tuberculosis case?
We don't mix them.
Because the diagnosis has not been established, number one. Number two, I was speaking with her. She said he was on face mask, but he just
Oh, yeah, because you can be
Yes.
And this is where oxygen will come.
Yes. There's somebody with the last person.
Ciwon me? Yaushe fara? Ka yi azumi kenan? Ah, kana yi kuma kana azumi? Allah ba ka lafiya.
And he's lucky to be. He's lucky to be on his feet.
He's lucky to be on his feet.
190 what?
191.
110. Oh, da baka san kana da shi ba ko? Amma one reading you cannot diagnose fa. Let me leave the doctors to do it.
Yawwa, shikenan sai mu
Muje, muje.
To malam, mun gama.
Ga masu gaisuwa.
Bari mu je bakin.
Sannun ku dai.
Za a gane wanda ya ce.
Ku buɗa gaba ɗaya. Ku buɗa gaba ɗaya.
Yana ɗaukan su.
Yana ɗauka amma
Sai sun matsa ƙara gaba.
Kun tare mana. Sai kun buɗa gaba ɗaya.
Ably steered by the medical director, Dr. S.B. Dangaji. I, Dr. Thomas Nomsuno,
To bidiyo nake ba kai hoto kake.
Want to express the gratitude of the hospital community and the Ministry of Health at large. It's a show of love and philanthropy in this very important month, and we are grateful for having put good smiles on our patients. And I mean, your show of concern to ask questions about certain illnesses on the wards. If many other people emulate this kind of gesture, I think we will have a better world to live in. We are grateful once more, and we are hoping that even as you retire back to your place of abode, you za a sha ruwa lafiya. Yes. Thank you so much.
Zo, zo, zo.
Thank you. Thank you. Please do not relent. Again, I want to beg on behalf of the hospital and the patients. Do not relent.
Mutum magana ya tashi ba kawai kana ba.
It's possible, if you're opportune, you can Like I said, nothing is ever too much as long as service delivery to patients is concerned.
Dole kai magana.
The hospital is a cardinal point as long as healthcare within the Kaduna metropolis is concerned. It's a referral center, like I've said. It's pocket friendly. At any point you come, service is being delivered. So please, as you go back, think about it and come back again. We'll always be grateful to receive.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Ok, baki da lafiya ne? To ita ma ina akwai wani abu ya rage?
Mun ba ta wani abu.
Wai
An ba ta kuma amma.
Eh, gashi na Alhaji Hashimu ya bata.
Gashi nan. Allah ya sauka.
To ku yi haƙuri, ko? A yi haƙuri.
Magana za ta dinga kowai. To.